Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Yanzu dai 'yan Ukraine ta'addanci suke yi karara. Asuba idan kana cikin WhatsApp platform na nuna muku wani video ko na sani muku wani video ka gani ce na yi maganan shi. Amma ba zan turo video na akan wannan ba. Videos na muna san kan WhatsApp platform ne. Idan kana neman ka join WhatsApp platform nan, kai dai ka mini DM ko kuwa ka je ka comment cikin comment section nan namban ka, watakila mun pick namban nan shi mun kara ka kai. Sannan kuma idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai ma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Abin da kuke gani kan screening kun ga kun ce labarin farko da dan fara kawo muku shine yan Ukraine sun kai hari, kuma cikin wannan harin nan sun kashe mutane guda guda shida a Russia, sannan kuma mutane guda guda 40 sun samu rauni. Abin yayi muni sosai saboda bakin beach, wato bakin ruwa, bakin ganga, bakin teku, wurin suka kai hari, suka tura drone ya je kashe mutane duka wani garin da suke kira Gelendzhik. Kuma mutane shida da suka rasu ko suka rasa rayukansu, guda uku a ciki yara kanana ne. A kowane lokacin da 'yan Ukraine za su kasa duka, sai su kara kai ma yara hari. Kowane lokaci duka suna kai ma yara hari ne. Wannan ta'addanci ne, wannan ba yaki suke yi ba. To kun gani, idan 'yan Russia suka kiya za su kai musu hari all at once. Kuna kallon kamar da America ake yi ma wannan, da America ba su yi amfani da nuclear weapon ba, da tuni da sun yi amfani da nuclear weapon. Idan kai la'akari da hankalinka, yaƙin ga yaki ci yaki canyewa ne saboda 'yan Europe. Kuma yanzu hakan ga 'yan Ukraine suna su karu kan Europe, kuma yana da yakini shi shugaban kasan Ukraine kamar an kara shi cikin European Union, saboda sun masa alkawalin cewa kamar an kara Ukraine cikin European Union. Amma yau sai ka ji Germany sun zo sun ce kamar a'a, ba za mu yadda ba. Gobe sai Hungary su ce a'a, ba za mu yadda ba. Bayan gobe sai Czech Republic su ce a'a, ba za mu yadda ba. An ce ba a yadda, hatta Romania sun ce ba su yadda. Sannan kuma idan ka karanci abin da ke faruwa nan, hatta Coalition of Willing nan ya collapse fa. Coalition of Willing nan ya collapse saboda yanzu haka waɗanda suka hasasa Coalition of Willing na, Keir Starmer ya fita ciki kenan, ba shine prime minister ba kuma na UK. Sannan kuma ga Merz, shine chancellor Germany, shi da kanshi kuma AfD da su sauke shi ne, Alice Weidel ta sauke shi. Sannan dan uwan shi Macron 2027 ba zai iya je ta tsaya dan takara ba, kuma ko ya tsaya an sauke shi. Yanzu su wane ne da su tsaya kan wannan Coalition of Willing nan? Don ba su da Coalition of Willing kuma kenan. Sannan kuma yanzu hakan ga Russian Foreign Intelligence, SVR, su ma sun report cewa kamar ai report ya nuna musu ko intelligence ya nuna musu cewa kamar da gangan ne 'yan European Union suka yi suke lallashin 'yan Ukraine su ci gaba suna yi musu yaki na, saboda suna kallon kamar 'yan Ukraine na yi musu yaƙin su ne. Dalilin da yasa suke son Ukraine su dawwama kenan, suna dokan mutane suna turawa filin yaki ana kashe su kenan, saboda suna kallon kamar da an gama da Ukraine an zo kansu. Amma ba su taba yin niyyar da su kara Ukraine cikin European Union ba, ba cikin lissafin su sam. Ma ko na abin da ya faru a baya da ban sani ba ko na kawo muku labarin shi, wannan ina tantaman ban kawo muku labarin shi ba. Idan ban kawo muku labarin shi ba, to ku yafe mini. Kun san kamar Zelensky ya je ya yi alkawalin cewa kamar dai kama Russia hari, kamar cikin last month kenan, dai kama Russia hari, dai musu ta'addanci har sai sun zo sun gurfana sun bashi hankuri. In ji shi 40 days ya declare dai zoki wannan abin nan. Dalilin da ya sa 'yan Russia su ma suka fara kai masa hare-hare kenan, suka block wannan tekun nan, tekun nan da yake kai kayan hasin shi, yake samun makamai, yake samun fuel, dukkan taimakon da yake buƙata. In dai ya biyo kan ruwa ne, to kan wannan Black Sea nan da ya bugu dai biyo, saboda tekun su guda ne, su 'yan Ukraine tekun su guda ne, shi ne Black Sea nan. Shi dai kuma in taimakon nan ya biyo ta Poland ne, amma wannan protocol shi na da yawa, don shi inda ba ana bi ta shi kan ruwa gaba ɗaya ne, sai komi ya zo wurin nan. To Russia sun block wannan Black Sea nan, dukkanin wani abu ko kuda in dai je Ukraine ne sun tare, in dai je Ukraine ne sun tare. To da shi 'yan Ukraine na kallon kamar Russia ba za su tare ba ne, amma Russia ba za su 'yan Ukraine su zana ba su da yunwa ba. Abu guda ne ga 'yan Ukraine da 'yan Russia da mutane ba su gane ba ne. Putin na kallon kamar har yanzu mutanen Russia ke live cikin Ukraine nan, don shi idan ya hana su abinci, ya hana su ruwa, kamar dai ya hana mutanen shi nan guda gudan ga. To amma kun san shi wawa wawa ne, ko ya da kai da shi, shi wautan nan shi dai yi. To da Russia ya fara takura masa, yanzu shi da kanshi ya zo ya bada hankuri, ya zo yana fama yana bada hankuri, yana cin kamar wai yanzu a yi ceasefire. Sai nake cewa a ba kai guda gudan ka ce kamar da ka rantse shi ka bar sun gurfana ba. A'a, to na wannan daɗin bakin nan ya bi, yanzu kake cewa kamar kana son a yi yarjejeniya, kana son a yi ceasefire, kana son a ɗauke wuta saboda ka ji jiki. To amma wannan magana da nake faɗi ga duka ba ku fahimta, shi waɗanda suke kan WhatsApp platform nan, saboda dukkan wutan da ake wurgawa ina nuna musu, dukkan kauyukan da 'yan Russia ke ansa ina gwada musu, dukkanin biranen da Russia ke ansa ina nuna musu, dukkanin wuta da videos, different different elevations da elevations da ke nunawa ina nuna musu cikin WhatsApp platform. Don shi kai ma ka so ka join.
Wannan WhatsApp platform wannan, watakila mana create Telegram channel saboda kowa ya join wurin gaba daya. Sannan ina son kuma da hankali ku ji ni anan. Kowane kasa idan dai faɗi, caca ke cin gaba. Caca ne zuwa ya zo ya zama wani annoba ne cikin kasan nan da ko ya ka juya shi, caca ne ainihin abin da ake yi. Amma America na faduwa dai mun ga dewa, amma bet dai shine last straw. Karan da ya wuce, cacan da mutane suka yi kan sports kawai, sports kawai wo, cacan da mutane suka yi kan sports kawai ya kai $166 billion. Wai wannan idan ka gama movies, music, books, entertainment, concerts, ba zai kai wanga $166 billion sun gaba. Kuma mu duka mun san kamar America ne babban hub da suke churn out wannan manya-manyan kudin nan cikin wannan Hollywood nan. Ya an kai caca na bet, na sports kawai kenan fa yazo, casino bai zo ba. Kuma casino wurin ake ainihin kashe kudin, casino bai zo ba. Sauran wasu bet bet bai zo ba. Idan aka gama duka, na imani ya kai $1 trillion. Wannan na nuna cewa kamar 'yan garin, samarunan garin da mutanen garin sun fara lose purpose su kenan. Garin da ba purpose kuma dai mutu kenan. Wannan labari na mutanen mu da ke UK ne da waɗanda suke niyan zuwa UK. UK Reform Party nan da wanda ke shugabantan party sunan shi Nigel Farage, ba shi ke kan screening gaba, akwai shi, shi Nigel Farage na nan. Wannan kamar shine spokesperson shi. Sun ce kamar wai dukkanin wani da in dai suka ci zabe, dukkanin wanda dai fito Europe ya zo, in dai ta kan ruwa ne, wato refugee, dai zo an koma da shi, an koma da shi Belgium, an koma da shi France, an koma da shi dukkan inda ya fito, under wani operation da suke kiran shi Operation Fortress. Wai sun yi amfani da British Royal Navy su yi wannan aikin ga. Don shi ina son ku sani, waɗanda suke cikin kasan UK kuma da ba su da takarda, sun ce kamar da sun zo sun yi kura sosai. Shin da ka je ka jefa kuriyan kasan kuriyan da ka jefa nan. Wannan da kuke gani kan screen kun ga sunanta Darlene Graham, kanwan Lindsey Graham kenan. Ita ne ake son ta maye gurbin shi bayan ya mutu shawaraki. To shi aka tambaye ta, ke da kin zo, mun duka mun san yadda Lindsey Graham yake, shi yana son batun national security, yana fama, yana lobby kayan yaki a ba 'yan Isra'ila, kayan yaki a ba 'yan Ukraine. Shi ba yakin da bai taba so ba, in ji Donald Trump ma, wai Lindsey Graham bai taba ganin yakin da shi bai so ba. In dai yaki ne, shi yana so, yana son yaki ne kowane lokaci. Shi ta ce kamar wai eh, wannan Lindsey Graham kenan. Sannan kuma ko wanda za su kula da wannan, amma ita ba za ta yi wannan ba saboda ta san wahalan da ke cikin waɗanda suke wahala cikin gida, wato cikin state su kenan. Wai don shi akwai mutanen da suke live paycheck to paycheck, ba su samun kuɗi, ba su samun taimako. Wayannan mutanen nan ita ta mai da hankalinta cikin gida, ba hankalinta waje haka nan. Wayan wajen nan su san yadda su rayu da kansu. Ita da jefa mata kuri'a ne ko da ta saya madadin mutanen state ta ne, don shi ta ji da mutanen state ta. Abu guda ne da ya ta mamasa ta yi saboda wannan sanctions nan da Lindsey Graham da yake son a dora kan Russia nan, ta mamasa a pass wannan bill nan saboda tana son ta cika masa burinsa. A nan dan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ji nisa sauran waye su masu ganin shi amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, suna na Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.